Ne ba. Ai ya saba ma Allah. Duk wanda an kai ma sallama bai amsa ba, ya saba ma Allah. Duk wanda an ce ma assalamu alaikum wa rahmatullah, yayi shiru ya ƙyale, Annabi yake cewa mala'iku za su amsa ma kai da kai sallama, shi kuma zai shiga cikin hushin Ubangiji. Ai ku riƙe wannan ka'ida. Ita sallama muka ce ba wajibi ne ba. Ina iya zakwa sai ko in wucewa ta kurun bai muku sallama ba, kun ban saba ma Allah ba. Sai ku ce kai wani bai kyauta muna ba, ko sallama babu. Amma kuma in ni sake ni muku sallama, ko kuma wajibi ne sai ku amsa ta. In ba ku amsa ba, kun saba ma Allah. Amma ina iya wucewa ta kurmin in ganin ku zamanin yin ta ta kurum, ban saba ma Allah ba, ban da laihin komi. Amma abin da yi shine in yi muku sallama saboda soyayya da take sawa da kuma ƙaunar juna kuma da lada da ake samu. Amma ba sabon Allah ba ne dan bai muku sallama ba. In ba za ku ce girman kai garan ba, kaga wani ya wuce can ko sallama bai muna ba.
Shi ba san haɗi ba mana.
Eh eh.
Sai an haɗe shi.
A ce girman kai gare ko?
Ne bai sallama ya gaida mutane sai mata.
Eh, to ai wani bi rashin ba juna uzuri shi ke kawo mana wani bi sai mu tai mutane mummunan zato. Yanzu akwai lokacin da shi bai gane ku ba, ya biyo ga ku kuna zamnawa, amma wallahi bai gane ku ba, bai gane ku ba. Shi bai ma san ko yana cikin bacin rai ko yana cikin wani uzuri da ba ganin zai iya muku sallama ma kamar ya bata lokaci ne zan shi ta yi. In kuka ce girman kai gare shi, kun giba tai kuma yanzu kun ja mu kanku shi dali. Allah ka samu dace. To na ƙarshe daga kai shi.